To tunda mun zo ɓangaren nan, akwai wani abu da wani shehi na ya taɓa bani, wani ana ce masa wani shehu Malam Baba. Eh, wataƙila ma yana kusa da mu, duk da dai yanzu ba wai sosai yake harkar social media ɗin ba, amma na san yana ji. To gani na yi ya kamata a ce an taimaka wa mutane da shi. To wani magani ne na ni'ima na mata ko maza. Amma gaskiya saboda 'yan uwanmu mata dole mun san akwai su tsalli-tsalli a cikin group. To za mu faɗi wannan abun ba don maza ba, don gaskiya ya fi wa mata amfani. Na maganin ƙarin ni'ima ne, kuma mutum zai ci abinci da shi wallahi in namiji ne ma yake haɗa yake sayarwa. To akwai wasu abubuwa sun kai kusan 20 ake haɗo su. Sun kai wajen 20. To sai dai abu sosai. Wallahi ba ma jin daɗin tambayoyi ɗin nan private. Gaskiya ni yanzu na yanke shawara, in dai mutum zai mun tambaya private na faɗi sirri a majmu'a ba zan ba shi ansa ba, kawai zan mai shiru wallahi. Gara a faɗa, gara a fito cikin majmu'a a yi tambayar masu irin tambayar kama kaga ka warkar da su. Eh wallahi al'azim, in dai ka tambaye ni akan sirri wanda na ba da kuma na mai bayani wa bi, kowace irin tambaya ce ka yi a cikin majmu'a ka taɓa nambar. Tunda WhatsApp yanzu ya an ci gaba, in dai an taɓa nambar ka ko saƙo 1000 ne baka buɗe ba za ka gani. Eh to kawai ai tambaya a cikin group. Eh to ana samun hakin daka. Eh ana samun hakin daka da sassaƙen ɓaure da sassaƙen taura da sassaƙen gamji da jan gari. Dukkan in kuka je wurin masu saida magunguna akwai su. Da ɗan bashanana, shi kuma tuwon 'ya'yan tuwon biri ne tafashiya ɗin nan, su ne ake yin ɗan bashanana da su. Akwai wani abu ana ce mai asuwakin mata, su kuma wannan ana samu a Islamic chemist, da dabino normal da mazar ƙwaila da alewar mata. Duka wannan ana samun su a Islamic chemist. Da cikui irin soyayyen nonon raƙumin nan, da gyaɗar mata. To in dai har za a haɗa, in dai namiji yana so ya amfani da shi, kada ya sa gyaɗar mata ɗin. Eh kada ya sa, dan ya sa ba zai mai amfani ba, zai ma cutar da shi. Da sassaƙen cediya da malmo, sassaƙe ko saiwa duka zai yi, da sassaƙen marke da sassaƙen ƙaƙƙara da nonon kurciya, wannan ciyawar kenan. Akwai wani abu ana ce masa nanna'o, da kuma ganyen zogale da kuma ganyen idon zakara, shine ake cewa tagara na ko. To sai a haɗa su a dafa su. Eh a rinƙa shan ruwan. In mutum ya ga dama zai iya mai da su zuma, in ya iya dafa zuma to ya zuma da su. Sai a rinƙa shan cokali 3 bayan magariba. Wallahi al'azim, in dai mace ta haɗa wannan, kowace irin matsala gare ta, infection ne, sanyin mara ne, ba ta da ni'ima ne, ko menene ke matsalarta, insha Allahu, insha Allahu za a wuce gurin. Ko menene, in ma akwai jinna a ciki, saboda a cikin nan akwai abubuwan da jinnu ba sa so, to insha Allahu za a samu mafita daraja annabi. Kuma ana iya dake su a garin su dukka, a niƙe su a garin su, a rinƙa sha da madara.